Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Shin kana amfani da GT Bank? To, ga wata hanya mai sauƙi ta gano duk wani transaction da ka yi wanda ya gabata. Idan har kana da GT Bank application wanda ake cewa GT World, za ka iya gudanar da bincikenka na gano duk wanda ka turawa kuɗi a kowane lokaci ne da ya gabata. Idan kuma baka da application ɗin, to sai ka je Play Store, sai ka rubuta GT World, za ka gan shi da irin wannan hoton, sai ka yi downloading ɗinsa. Idan ka yi downloading ɗinsa, sai ka sauke shi, sai ka shiga sign up. Ga sign up nan, na taɓa a kusa haka, sign up. To, za ka ga get online banking details. Idan ka shiga, za ka ga duk abin da ake buƙata ka sa a ciki. Amma kar ka manta, idan ba ka amfani da GT World, sai ka je banki tukunna an haɗa email ɗinka da account ɗinka don a tura maka password da user ID ta nan. To shi kenan, Allah ya sa mu dace. Yanzu za mu yi magana ne akan history of transaction. Transaction ɗin da ka yi suka gabata, kana so ka gano wa ka turawa. To, da farko dai ka buɗe GT World ɗinka haka. To, sai ka buɗe shi haka, sai ka sa password ɗinka. To, sai ka ce login. Kana yin login, ya buɗe maka kai tsaye, sai ka tafi wajen transaction details. Ga su nan to, su ne duk transaction ɗin da ya gabata da na yi. To, yanzu ina so in gano kamar wata ₦200 ko 500 ko ma nawa ne da na tura ma wani a ranar 4 ga watan Fabrairu, wannan watan kenan. To, sai in danna nan wajen. Ina dannawa sai in ce to one, daga ɗaya kenan zuwa yanzu, zuwa yau na wannan watan. Daga 1 ga watan Fabrairu zuwa wannan rana. Ina danna one ɗin kawai, tunda a wannan watan muke, sai in danna set. Da watan Janairu ne, zan ja baya haka, zai kawo Janairu, sai in zaɓi kwanan watan, sai in danna, sai in sa set. Shi ma zai yi. To amma bari mu duba na wannan watan. Na tura kamar 200 zuwa account ɗin Usman Kabiru. Na rasa ranar, kuma dai na san a wannan watan na yi. To, bari in danna daga 1 ga wannan watan zuwa yau, sai na ce set. To, ina yin haka zai buɗe, sai in zo in ce search. Sai in danna search. To, bari in gani. Ga shi nan duk transaction ɗin da na yi tun daga 1 ga wata zuwa yau. Tana ina, tana ina, tana ina? 4 ga wata muka duba ko? Yauwa! To, ga shi 4 ga watan Fabrairu na tura ma wani ₦200. Na tura masa. I'm sorry, na tura masa ₦25,000 misali. Kuma ya ce bai ga alert ba. Ni kuma na san sun tafi, to sai in danna nan wajen haka. Bari mu yi amfani da wannan ₦200. Wannan ₦200 ga receipt nan zai fita. Wancan abun da ya sa ya nuna min haka, za ta iya yiwuwa na yi masa producing ɗin receipt ne a baya na tura masa. To amma bari mu yi amfani da wannan ₦200. Bari mu danna shi mu gani. Yauwa! To, muna dannawa ga shi. Shi a can baya ban tura masa da wani abu ba, receipt haka. To wannan ga shi ya yi producing mun receipt ɗina. To, ga shi nan yanzu wannan ga sunan wanda na turawa, kwanan wata da duk abin da ake buƙata. Ko kotu ne za a iya zuwa da wannan, zai iya zama shaida. To, idan kuma ina so misali in yi sharing ɗinsa zuwa ga wanda nake so in tura, sai in danna nan. Na danna nan sai in ce open the files. Ga shi, sai in zaɓa. Shin ta WhatsApp ne? Shin ta kowanne application ne? Ga ta email zan tura. Idan kuma ba turawa zan yi ba, sai in cancelling haka, sai in ƙara komawa nan, sai in ce to print.
To kaga za mu iya printing ɗinsa kenan idan muka haɗa shi da kwamfuta. To ba shi muke so mu yi ba misali. Sai na ce to na koma baya, sai in ƙara komawa file, a ba file ba, zan ƙara komawa download. Zan iya downloading ɗinsa. To kan ga ya kenan ya sauka kenan a gallery ɗina. In na duba a can baya zan gan shi a cikin gallery ɗina. To wannan hanyar za ka bi ka yi producing receipt na customer duk wanda ka yi mai transfer ya ce bai gani ba, to ka bi wannan hanyar idan kana amfani da GT World ka yi masa printing ko ka tura masa ta email domin ya gani ba tare da kun zo banki customer service ba ana ɓata muku rai da layi ko da wani al'amura na daban. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace. Ƙarshe kuma zan ce ku yi subscribing wannan channel ɗin domin me? Za mu dinga turo da abubuwa wanda su dinga sauƙaƙa muku al'amura ba tare da kun ɗau ƙafa ku kun je banki ba. To Allah ya sa mu dace. Kar a manta a danna subscribe.